Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولكل وجهة هو موليها فالخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. ولكل وجهة هو موليها. Wato Ubangiji yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana gaya wa mutane kamar yana faɗin kul kullun ya'malu ala shakilatihi farabbukum a'lamu wa adi sabilan ne, ko kuma likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja wa likullin wijhatun. Dukkan masu ibada akwai waɗanda aka fuskantar da su ta inda suke yin ibadarsu. Wato zamanin mutanen Attaura, ƙiblar da aka ba su ita ce ƙiblar da suke ibada da ita, lokacin da ba soke ta ba ita ce ƙiblar su. Haka zamanin Nasara, ƙiblar da aka ba su ita ce ƙiblar su lokacin da ba soke ta ba. To amma yanzu dukkan ƙibla ta ibada ta musulunci ita ce Ka'aba, ita ƙiblar da za a fuskanta kenan a yi sallah. Ko muwalliha, kuma Allah shi ke nunawa a bita, shi ke jibintawa ko waɗanne mutane inda za su fuskanta su yi ibada su, kamar yadda aka nuna mala'iku su yi sujada zuwa ga Adam ya zama kibla. Wa li kulli wijhatin huwa muwalliha, kowace jiha na kowace al'umma Ubangiji ne ke nuna musu su fuskanta. Fas aina ta wa li kulli wijhatin huwa muwalliha fastabiqul khairati, ku dai ya ku jama'an musulmi ku yi rige rige zuwa aikata ayyukan alheri, ku yi rige rige zuwa aikata ayyukan alheri. Fastabiqul khairati aina ma takunu yatikumullahu jami'an. Domin duk inda mutum ya mutu ko ina yake, Allah zai kawo shi matattaran kiyama ya zo a yi masa hukunci. Saboda haka kowa cikin lokacin rayuwarsa to a same shi yana cikin masu rige-rige a cikin aikata ayyukan alheri. A nan rige-rige duk abin da ka ji na alheri ne ka yi rige-rige ka aikata shi, musamman abin da ya shafi sallah. An kama tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam menene fiye lamari, yace sallah a farkon lokaci. Sallah a farkon lokaci shine rige-rige zuwa ga aikata alheri, a kuma kowane aikin alheri rige zuwa ga aikata shi. Sallah a farkon lokaci amun ne urida bihil khusus, wato abu ne wanda yake ami ana nufin tafsisi da shi. Domin wani lokaci sahabbai sun jira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har zuwa sulusin dare ya fito a yi sallan isha'i, bai fito ba sai ya fito daga baya. Sai ya ce duk duniya yanzu ba wanda suke zaune suna jiran za su bauta wa Ubangijin sai ku kaɗai, ba don kar matsawa al'umma ta ba, a irin wannan lokaci ne ya kamata a yi sallan isha'i. Wata rana kuma suka yi ta jiransa har kusan rabin dare ya fito aka yi sallan isha, ce laula an ashukka ala ummati fa hadha huwa alwaqtu laha, ba don kar matsa al'umma ta ba, irin wannan lokaci shine lokacin da ya cancanta a sallaci isha'i. Kuma wata rana Bilal ya tashi zai kiran sallah, sai ce abin kai ka bari sai ya sanyi. Aka jima, aka jima, aka jima, zai tashi kiran sallah, ce masa abid ya Bilal, ka bari sai wuri ya sanyi. Saboda haka dai yake cewa abridu bis salati fi shiddatil harri fa inna shiddatal harri min fa'i jahannam. In lokacin garjiya rana yayi to a sanyaya lokacin sallan azhar, domin yana daga cikin tirin wutan jahannama ne shi garjin rana. A cikin mazhabar Malikiya Makaruhi ne daga yin zawal ayi sallan azhar. Imam Malik yana ce wannan irin sallan khawarijawa ne. A bari sai lokacin zawali yayi. Saboda haka ne mutanenmu na ƙasar nan suka auna tun lokacin da ba agogo, lokacin sallan su na azhar idan suka dubi rana ba su ɗaga kai ba, ba su sunkuyar da kai ba, rana ta faɗa cikin idonsu, to lokaci yayi daidai kenan, ya zama hatta sira zillu kulli shay'in mislahu, kowane abu tsawonsa ya kai daidai da shi. To wannan kenan. Lokacin magariba daga faɗuwar rana ake so a sallace ta. Lokacin la'asar kuma akwai khilafa tsakanin Hanafiyawa da sauran mazhabobi. Shafi'awa suka ce ayi da sauri, Hanafiyawa suka ce a bari sai lokaci yayi nisa. Tara kulli halin dai dukkan magana da nake faɗi cewa Imam Malik ya ce ai sallan azhar daga farkon zawali makaruhi ne, yana cikin juz'i na biyu a cikin littafin Ahkamul Qur'ani, tafsirin nan mai juz'i 20, juz'i na biyu shafi na 166, za ga inda Imam Malik ya ce sallatin azhar daga farkon zawali makaruhi ne. Saboda haka mazhabarsa ake bari sai lokaci ya cika, balle wurin da ake jiran jama'a su yi sallah. Yace wannan irin sallan kawarijawa kenan. Fastabiqul khairati, ku yi rige-rige zuwa ga aikata dukkan aikin alheri in ji Allah. A wannan rayuwa ta duniya ita ce kaɗai rayuwar da za ku aikata aikin alheri. In an je lahira babu sauran aiki. Nan ne wurin aiki, lahira wurin hisabi ne. Aina ma takunu, duk inda kuke za ku mutu, ya kumullahu jami'an, kuma Allah zai tattaro ku ku zo filin kiyama a yi muku hisabi, kowa ya masa hisabi da irin aikinsa. Allah ya mana da sauƙi. Aina ma takunu ya kumullahu jami'a, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Sani Allah qadirun mai iko ne ala kulli shay'in, akan dukkan komai. Wato in an ce inna Allah ala kulli shay'in qadir, kulli shay'in, in an ce inna Allah bi kulli shay'in alim, ko inna Allah khaliq, wallahu khaliqu kulli shay'in, ko huwa bi kulli shay'in muhit, to wannan kullu tana hada komai da komai. Amma ko kullu irin wannan wanda take rage wani abu. Idan an ce inna Allah ala kulli shay'in qadirun, sai a ce ala kulli shay'in sha'ahu, akan dukkan abin da ya ga daman yi yana da ikon yin sa. Wato Allah na da ikon ya nada wani mutum annabi, ya ba shi daraja fiye da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya girmama shi, amma ko bai yi nufin za a yi haka ba, saboda haka ba zai yi ba. Yana da ikon yi din, ba zai yi ba, don babu shi a cikin nufinsa. Kuma ikonsa baya ta'adda akan zatinsa, kamar yadda mu ikon mu yake ta'adda akan zatin mu. Yanzu kowannen mu karfinsa yana iya kashe shi, amma ikon Allah bai ta'adda akan zatin Allah. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Aina ma takunu yatikum Allah jami'a, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Wa min haythu
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطرا وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. Ubangiji ya ce zan nanata maka ya Rasulullah, kuma zan maimaita maka, wa min haythu kharajta, duk ta inda ka bullo kana sallah. Yanzu muna magana ne akan anan Madina, nace ka fuskanci kiblar Ka'aba kai sallah kai da jama'arka. To duk ta inda kuka bullo, ba wai Madina kadai ba, a duk duniya duk inda kuka bullo kai da mutanenka, to ku ne ta inda Ka'aba take ku fuskanci wurin ku yi sallah, ko a wurin tafiya ko a wurin zaman gida. Sai dai in mutum ya ɗi mauta, to nan duk inda hankalinsa ya bashi nan ne kibla sai ya yi sallah. Waɗansu sun tsananta sun ce mutum ya yi sallah wuri huɗu. Idan hankalinka ya kama nan ne gabar ka yi sallah, sai da ka gama sai ka ga wataƙila ko nan ne ka yi sallah, ko wataƙila ko nan ne, har ka yi sallah wuri huɗu. Amma dai la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. In kai ijtihadi kai aure dai shikenan yayi. Idan wani ya zo ya ce maka sai na kai sallah, sai ka ce ai tunan ne, sai ai ba nan ne gabar ba. To sai ka duba ga lokaci ya fita ko bai fita ba. In lokaci ya fita shikenan wancan sallah ta yi. In lokaci bai fita sai ka maida wannan sallah da aka ce maka ba nan ne kibla ba. Wato in jirkitawa aka yi, sai dai in an ce yamma ka fuskanta kai sallah ba gabar ba ne, wato ka ba da kibla baya, to nan sai ka mai da sallah. Wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid haram, ta inda dukka kullu ya Rasulullah kai da jama'arka, fawalli wajhaka, fuskantar da fuskarka, shatr al-masjid al-harami, ta wajen masallaci mai alhurma. Kamar yadda muka faɗi jiya dai, yana daga cikin hikimomin musulunci cewa shatr al-masjid al-harami, ta wajen masallacin nan mai alhurma. Kamar yadda muka wuce misali jiya, misali mutum yana can kudu da Fatakwal, Ko ma can kudancin Kamaru ya dubi gabar ya sallah, can arewacin Niger ya dubi gabar ya sallah, kuma kowa ya san faɗin garin Makka bai kai haka ba, balle faɗin masallaci, balle faɗin Kaaba. Amma an ce ta wajen masallaci, to kaga in ka dubi gabar din ta wajen kenan. Saboda haka akwai hadisin da yake cewa ma bainal mashriqi wal maghribi qibla. Mu Madina da yake kudu muke dubawa mu yi sallah, to tsakanin kudu, tsakanin gabar da yamma, in dai ka fuskanci kudu ɗin nan to ka daidai da kibla. Fa wanda ya kashe al-masjid wa innahu al-haqqu min rabbik. Jirki da wannan alqibla mai da kai wajen Ka'aba, wallahi al-haqqu gaskiya ne min rabbika, shafi wancan hukunci a kawo wannan sabo, wallahi gaskiya ne wanda ya zo min rabbika daga Ubangijinka. Wa innahu al-haqqu min rabbik wa ma Allahu bighafilin amma ta'maluna. Ya ku yahudu masu yin dariya, ya ku nasara masu yin dariya, ya ku mushrikai masu yin dariya, wato Allah yana sai da abin da kuke aikatawa kuma zai kama ku. Shi annabin nan duk abin da yake aikatawa da ikon Allah yake aikata shi.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. Zan Nana ta gaya maka ya Rasulullah kai da al'ummar ka gaba ɗaya. Wa min haythu kharajta, sai inda dukka bullo, fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, ka fuskanci qiblar Ka'aba kai sallah. Idan mutum yana cikin masallacin ne Ka'abar zai duba yayi sallah. In mutum yana waje da masallacin ne masallacin zai duba yayi sallah. In mutum yana waje da Makka ne Makka zai duba yayi sallah. Idan mutum yana wata ƙasa ne to ta inda Makkan take nan zai duba yayi sallah. Fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fa wallu wujuhakum shatrahu. Ta duk inda kuka kullo dai a duk duniya in za ku yi sallah to ku fuskantar da fiskokinku ta wajen wannan masallaci mai alhurma din. Liyalla ku an nasa alaikum hujjatun. An yi wannan ne dan kada masu dariya masu cewa ga Muhammadu baya addinin mu amma yana bin kiblar mu, Yahudawa kenan. Ga Muhammadu ya ce shi addinin Annabi Ibrahim yake yi, a kansa aka aiko shi, shi jika Annabi Ibrahim din ne, ya ki fuskantar kiblar Annabi Ibrahim kakan nasa, yana fuskantar kiblar Yahudawa. To wannan dai yanzu daga wannan dai maganganu kam an yanke su, babu su daga yau. Liyalla kun nasa alaikum hujja illa allazina zalamu minhum, sai dai mai neman zalunci daga cikin su. Shi mai neman zalunci kan ba yadda za a yi ka gamsar da shi, duk hujjar da ka bashi in dai zalunci zai yi to ba zai gamsu ba. Fala takhshawhum wakhshawni, kada ku ji tsoron su kafirai masu yi muku dariya masu aibata ku. Wakhshawni, ku ji tsoro na ni in ji Allah. Akwai bambancin tsakanin khashiyatu da khawfu da faza'u a cikin larabci. Khashiyatu mutum yana jin tsoro amma ana ganin hankalinsa cikin natsuwa, amma yana cikin jin tsoro, to shi ne ake kiransa khashiyatu. Khawfu kuma mutum yana cikin jin tsoro amma akwai firgita a ciki, shine khawfu. Faza'u kuma da ganinsa ko bai cewa ko zaka ci yau lafiya, kai ma kanka kaga ya ji tsoro kenan, shine faza'u. To fala takhshawhum, kada ku ji riƙa jin tsoron mutane, wakhshawni, ku ji tsoro na ni. Wal yutimma ni'mati alaikum, waɗannan abubuwa duka ina yi muku ne ya ku jama'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wal yutimma ni'mati alaikum, saboda in cika muku ni'imomi na gare ku. Su bani Isra'ila ba a ce an cika musu ni'imomi ba. Ya bani Isra'ila ku ni'mati allati an'amtu alaikum, ni'imomi na waɗanda na yi muku. Amma mu Allah ya yi mana alkawari zai cika mana ni'imominsa. Gashi dai ya aiko mana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babban ni'ima kenan, ya ba shi addini ya kawo mana wanda babu kamar sa, babban ni'ima ce. Ya ba mu alqur'ani wanda ba kamar sa, babban ni'ima ce. Ya ba mu qibla wanda ba kamar ta, babban ni'ima ce. Sannan ya kawo mana addinin komi da sauƙi, babban ni'ima ce. Allah ce zan ci gaba da cika muku waɗannan ni'imomi. Wato tsakanin wannan fuskantar qibla da Hudaybiya shekara 4 da wani abu. Domin fuskantar kibla cikin watan Sha'ban ne 15 ga wata ranar Talata. To Hudaybiya kuma an yi ta cikin wannan hijira ta shekara ta biyu a cikin hijira. Hudaybiya kuma an yi ta cikin hijira tana da shekara ta shida a cikin watan Zulqa'ida.
A nan ne Allah ya yi mana albishir har yanzu, inna fatahna laka fathan mubina yaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdi wa yutimma ni'matahu alayka. Har yanzu alƙawarin cika ni'imar nan dai yana nan, alƙawarin cika ni'imar nan dai yana nan tsakanin su shekara 4. Sannan da aka ƙara wasu shekara, shekara 6, aka ƙara wasu shekara 4, wato hijira da shekara 10 kenan, ranar 9 ga watan Zulhajji, rannan ne Allah ce to yau kam abin zai alƙawarin nan zai cika shi. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Yau da duk alƙawarin da na yi na cika, annabawa na sun cika, daga yau ba wanda ƙaro ya ce muku shi annabi ne. Littattafai na sun cika, daga yau ba wani littafin da zai zo duniya ke littafi ne daga Allah, alqur'ani ya cika. Sannan kuma shari'a ta cika, ba wata shari'a banda wannan ta wannan. Sannan kuma addinai sun cika, ba wani banda wannan ɗin nan wanda za a yi ibada da shi, sun cika. Sannan arkanin Islami daga yau sun cika, ga tauhidi tunda aka fari duniya akwai shi, sallah wurin annaba akwai ta, zakka wurin annaba akwai ta, azumi akwai shi, akwai shi. Amma sallar mu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin sallah ba lissafi tun lokacin da aka aike shi, kamar yadda makaranta ya yi muzammil qumil laila illa qalilan. Amma bayan Isra'i da Miraji saura wata 8 ai hijira, aka bai salloli guda 5 ɗin nan da muke yi. Kaga ga tauhidi kenan, ga sallah a Makka. Da aka zo Madina shekara ta 2 aka wajabta mana azumi a cikin wannan watan na Sha'abana din da aka kawo kutuba alaikum siyamu. Sannan aka wajabta mana zakka. Kaga arkanul islam sun zo 4 kenan. Ran da ya je haji da kansa yayi haji kenan, arkanul islam sun cika su 5. Sai aka ce to yau kan komi da komi ya cika. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Tun daga nan ba sauran wani abu da za a kawo kuma cikin addini, komai ya cika daga Allah. Bayan nan da wata 3 da kwana 3 sai manzon Allah ya rasu sallallahu alaihi wasallam. Wa yutimma ni'mati alaikum, zan cika muku ni'imomi na gare ku, wa la'allakum tashkuruna, na san ku dai za ku gode mini, ba za ku min butulci irin na Yahudu da Nasara ba. Na yi musu ni'ima amma sun butulce, na la'ance su, na mai da su biroyi da alhanzir. Na san dai ku za ku gode mini, ba za ku kafirce mini ba. Wa la'allakum tashkurun, wa la'allakum tahtadun, saboda ku shirya alqur'anin nan ya shiryar da ku, don dama an kawo shi ne hudan lil muttaqina, in kun bi shi za ku shirya.
tahtadun,
Wala lakum tahtadun.
Kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikmata wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun.
Kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikmata wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Yana daga cikin ni'imomin dai ba za ku mance ba, kamar yadda na zaɓe ku, kama arsalna fikum rasulan, kamar yadda muka zaɓe ku muka aiko muku manzo wanda ba a taɓa yin kamar sa ba a cikin ku. Kama arsalna fikum rasulan minkum, kuma daga cikin ku ɗan adam, musamman larabawa, daga cikin ku larabawa, musamman qurayshawa, daga cikin ku qurayshawa. Minkum ya haɗa mu duk gaba ki tunda Allah ce laqad manna Allahu alal mu'minina in ba fihim rasulan. Dukkan mumini wannan ni'ima ta same shi, ba sai balarabe kadai ba. Kamar arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina, gashi nan a cikin ku yana karanta muku ayoyi na dare da rana, kuna jin labari daga gare ni, kuna jin hukunce hukunce daga gare ni. Shi alqur'ani littafi ne daga Allah zuwa ga kowane bawan Allah baligi. Ana misalta shi da wasiƙa a wurin babban ma'aikacin gwamnati, wasiƙa daga shugaban ƙasarsa zuwa gare shi. To komi dare aka kawo wasiƙan nan fa ba zai iya bacci ba sai ya buɗe ya karanta. In kuma aka rubuta da wani irin rubutun da ba zai gane ba, lalle sai ya nemo wanda zai gane wannan rubutu. In ko an rubuta da wani bakin da ba zai iya gane ba, lalle a cikin daren sai ya nemo wanda ya san wannan bakin ya zai karanta masa ya ji menene aka ce yayi, wani canji ne aka samu, menene aka ce. To saboda haka Qur'ani haka yake gare mu musulmi, kowannen mu wasiƙa ce daga ubangijinsa. In bai iya karantawa ya ji ba, lalle ya je wurin da za a karanta masa ya ji menene ubangijinsa ya aiko ya yi, menene ya ce ya bari, menene aka canja, me ba a canja ba. Kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina, yana karanta muku ayoyinmu, wa yuzakkikum, yana tsarkake zuciyoyinku ga barin shirki, ga barin dukkan wani Allah, yana tsarkake bakinku kuna ta faɗin la ilaha illallah, yana tsarkake halayenku, yana tsarkake jikinku wajen wankan janaba da yin alwala da yin wanki da share wurin sallah, duk da ya tsarkake ku, ya tsarkake halayenku. Wa yuzakkikum wa yu'allimukum alkitaba wal hikmata. Kuma bayan ya tsarkake ku ɗin nan yana koya muku alkitaba, wannan alqur'ani, wal hikmata da hadisi. Domin abin da ya sa aka ce in an ga kitabu an ga hikimatu, to ana nufin alqur'ani da hadisi ne, saboda wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikmati. To amma wato ana fassara hikima da larabci a cikin addini da yin ilimi da aiki da shi. Yin ilimi da aiki da shi ana fassara shi da hikima shi ma wannan, saboda yutil hikimata man yasha wa man yutal hikimata faqad utiya khairan kathira. Wa yu'allimukum alkitaba, yana karanta muku alqur'ani, yana koya muku shi, wal hikmata, yana koya muku sunnoni, wato sharhin bayanin wannan littafi shine hadisi, da aikace aikacensa da maganganunsa. Wa yu'allimukum alkitaba wal hikmata wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, kuma yana sanar da ku abin da ba ku sani ba. To wannan ashe kenan kowane mataki daga cikin addinin yana da ilmominsa da suka keɓance shi. Islam da iman da ihsan, kowane mataki yana da ilmominsa waɗanda suka keɓance shi. Na farko dai Islam, dole a san Qur'ani, a san me ya kunsa gwargwadon iko, a san hadisi, a san me ya kunsa gwargwadon iko, a san fiqh na furu'a, abin da za a tace tsakanin Qur'ani da hadisin a cikin maganganun sahabbai da tabi'ai da malamai arrasikuna fil ilmi. Wannan ɗaya ke. Biyu, sai a za a yi binciken zuciya, saboda imani shi wannan ayyuka duk da ake karantawa aikin zahiri ne. Shi Islam yana duba zahiri ne, bai taɓo zuciya. Wato zuciya sai imani, imani a cikin zuciya yake. Malaman da suke kulawa da wannan su kuma daban, su ne malaman imani, malaman fannin tauhidi da karantar da shi, wanda ba dama a haɗa su. Malaman tauhidi da malaman zahirin ilimi ba za a haɗa su ba, sai dai mutum mumini zai iya haɗa su a zuciyarsa. A cikin zuciyarsa ya tabbata ko menene daga Allah yake, duk abin da ya faru daga Allah, duk abin da ya faru daga Allah yake, ko menene haka yake a zuciyar kowane mumini. Amma in an je kotu ba za a faɗi haka ba. Ba wanda zai kashe mutum a kawo shi a majalisa a ce ga wannan yayi kisan ka, a ce alƙali kai baka san Allah ba ne, banda Allah ko wanda yake iya kashe mutane. Allah ya ce, Allah yana cewa wallahu khalaqakum thumma yatawaffakum, Allah shine ya halicce ku, shine yake kashe ku. To wannan ba za a kawo shi a wurin shari'a ba. Shari'a tana duba zahirin musulunci ne, tauhidi yana duba zuciya ne. To amma ma'arifa ita kuma tana hada halitta da abin da ya shafi halitta, da Allah da abin da ya shafi Allah, a tace a ga menene har a tabbatar da zalika bi anna Allah huwal haqq wa anna ma tad'un min dunihi huwal batil. To kowanne akwai fannin da yake karantarwa, shine da ya ce zai koya muku alqur'ani da hadisi, kuma ya koya muku wani abu ma wanda ba ku san shi ba. Shine wattaqullaha wa yu'allimukumullah, shine ilimi da dunni, ilimi da yake zuwa mutum daga Allah bayan ya tsarkake zuciyarsa, yake zuwa masa a cikin fannin ihsan din. Wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamuna kenan.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Fadhkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun. Na kuma nuna muku bambancin tsakaninku da bani Isra'ila. Bani Isra'ila zan ce musu ya bani Isra'ila zkuru ni'imati allati an'amtu alaikum, amma ku ba zan ce muku haka ba, zan ce fadhkuri, ku ambace ni, ku tuna ni. Wato ambaton ni'ima da tuna ni'ima wato makami ne na ƙasa dangane da ambaton wanda yake ba da ni'ima da tuna mai ba da ni'ima. Mu matsayin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu tuna Allah da girmansa da alheransa da karamcinsa kamun mu tuna abin da yayi mana. Suka bani Isra'ila ko ba komai dai ku dubi abin da Allah yayi muku mana ku girmama shi. Su ba a nuna musu girman zatin Allah, mu sai an nuna mana girman zatin Allah sannan a tuna mana da abubuwan da Allah ya nuna din. Fazkuruni, ku tuna ni, ku ambace ni, azkurkum, in kun yi haka ni ma zan ambace ku, in kun tuna ni ni ma zan ambace ku. Idan ka faɗi ka kira Allah sai Allah ya zama da kai kaman kai kadai ke shi. In ka ce ya rabbi sai ce maka ya abdi, ka ambace shi ya ambace ka. In kai masa biyayya ya saka maka da lada. Fadkuruni azkurkum washkuru li, Kuma ku gode mini ni'imomin da na yi muku waɗanda na lissafa, ko da yake wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha, ko kun kidaya ni'imomin da na yi muku ba za ku iya kididdige su ba. Amma waɗannan ni'imomi dai da kawo ku daga babu, sannan na muku sama da ƙasa, muku komai da komai, in ce wannan ƙasar ma gabaki ɗaya domin ku na yi ta, huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi. To ku tuna ni'imomi na, ku gode mini, kar ku kafirce mini. Fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Wato ku gode mini ni'imomi na, wala takfuruni, kada ku kafirce mini, ku butulce mini yadda bani Isra'ila suka yi mini. Shi dan adam musulmi wani abu ne mai daraja a wurin Allah, saboda haka Allah yake cewa daga girmansa sai girman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai girman dan adam musulmi. Yana ce walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minina. Girman da dan adam musulmi mutumin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake da shi, da farko tukuna daga ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya zama musulmi. To tun daga nan ya karɓi fat na shiga fadan Allah, ba sai ya tambayi kowa ba. Su mutanen zamanin da in za su yi magana da Allah sai dai su biyo ta wajen annabi su yi masa magana, yi masa magana ba. Faɗula na rabbaka, faɗula na rabbaka, faɗula na rabbaka, haka ne tsakanin su. Amma mu kam wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Annabi ya riga ya haɗa mu da Allah tun da wuri, ya ce wa za su alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'ani. Duk wanda ya tambaye ka labari na, a qaribun rabbuna fa nunajihi am ba'idun fa nunadihi, kace masa gani kusa. Duk wanda ya tambaye ka labari na, gani kusa, ya roƙe ni zan bashi, ya kira ni zan amsa masa, amma shi ma in na kira shi ya amsa, in nace yayi yayi, in nace bai bari ya bari. Kaga a nan kowane musulmi an girmama shi kenan, an mai da shi ɗaya daga cikin khairul bariyati. Innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika khairul bariyati. Duk wanda ya yarda imani da Allah da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da dukkan annabawan da muka lissafa nan a cikin karatunmu da ya wuce, to Allah ya zaɓe shi ya sa cikin sahun gaba cikin manyan bayin Allah, wato khairul bariyati kenan. To daga nan sai a kira shi, shi wannan mutum da aka bashi wannan takarda ta zaɓi ta girmamawa ɗin nan, a ce ana neman sa a fadan Allah da ya zaɓe shi din, sai a zo a yi sallah. In an zo an yi sallan nan, yana magana ne fa gaban Allah, yana magana da Allah, domin duk mai sallah yana magana ne da Allah, kamar yadda Annabi ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam al-musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa da ubangijinsa ne. Mai ganawa da mai state su ma babban mutum ne, balle mai ganawa da mai ƙasar su, balle mai ganawa da Allah Ubangiji. Cikin bayina kana shiga fada ta, na zaɓe ka cikin bayina, duk lokacin da kake so zuwa wurina ba mai tsare ka, na zaɓe kullum na baka aiki sau biyar nake so in gana da kai, ka ji daɗi, kuma na mai da kai wakili na a cikin kayana da bayina, ka ji daɗi? Wuce ai Allah mun ji daɗi. To in kun ji daɗi ku gode, amma godiya yadda za ta zama, wannan alqur'ani shine ya baku wannan daraja duka. To cikin watan Ramadan na saukar da alqur'ani, bayina guda biyu masu hali iri ɗaya, ɗabi'a daban-daban, su ne suka jibinci alqur'ani. Wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bi lisanin arabiyyin mubin. Jibril ne ya karbo alqur'ani ya kawo saukar da shi zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda Jibril yana da cikin la ya'suna Allah ma amara wa yaf'aluna ma yumaruna, haka annabi yake shugabancin la ya'suna Allah ma amara wa yaf'aluna ma yumaruna. Yadda Jibril yake cikin yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturuna, haka annabi yake shugabancin yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturuna. Amma da biyar su daban. Annabi yana cin abinci kan mutane wani lokaci, yana shan ruwa, yana yin bacci wani lokaci, amma idon sa ne yake ruwa, zuciyarsa ba ta bacci. To da rana ku kama da Jibrilun da ya kawo Qur'ani, ba ci ba sha ba zuwa wajen iyalai. Da dare ku kama da Annabi Muhammadu da ya bayani Qur'ani. Wannan shine nake so ku yi wannan godiya, inda kun ji daɗi, muka ce to mun ji daɗi. Saboda haka wannan wata ya zama watan ibadan mu da rana mu kama da mala'iku, da dare mu kama da bayin Allah salihai. To idan wannan watan ya ƙare mu fita daji. In mun fita daji za mu yi sallah muna kabbarori, wal tukmilu iddata wal tukabbiru la ala ma hadaykum wa la'allakum tashkuruna. Mu fita mu takabbarori saboda Allah ya shiryar da mu zuwa fadarsa. Mai takabbarori sai Allah ya nuna mala'iku, kun ga bayina, kun gan su ko da kun ce ko na tura su duniya abun banza za su je, sai kisan kai, sai sabo, gashi duk abin da na sa su yi. Kaga nan kuma an ƙara mana wani girma kenan. To daga nan shi musulmi girman sa bai ƙare ba har yanzu. Sai Allah ce to yanzu kam ina kiran ku gida garina gidana, innama umirtu an a'budu rabb hadhihi albaldati allazi harramaha. Ko da babban ma'aikacin gwamnati ne kake zuwa ofishinsa, sai ya ce wani in ya zo kar a tsare shi, kullum in ya zo a bashe shi wurina har.
Adam ne zai ce irin wannan zuwa naka ka riƙa samu na a gida, to wannan girma ya karu kenan wajen wannan wane. To inda Allah yana ce maka kullum kuna da tare da shi wajen tauhidi, kuna tare da shi wajen sallah, kuna tare da shi wajen zakka, kuna tare da shi wajen azumi, ko ma ko aina ma kuntum, ya ce kai yau ka ina so ka zo gidana. Shikenan sai ka tafi zuwa Makka kenan, inda aka gina masa ɗaki, inda aka haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, inda aka saukar da Qur'ani. To duk wanda ya kai wannan wuri to girma fa ya kai girma, Allah da kansa sai ya gode masa. Inna safara min sha'illah wa man hajja baita bi tamara fala yunahi yatawfa wa man tawwa khairan fa inna shakim alim. Wannan shine girman musulmi. To musulmi ya kiyaye girman da Allah ya bashi. Fadkuruni azkurkum washkuru li, ku gode mini, wala takfuruni, kada ku butulce mini, in ji Allah.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. Lokacin da yayi wa'azi wa bani Isra'ila yana ce musu wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamuna aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in akan duk ya ce to in wannan abu duk ya gagare ku, na ba da umurni kun kasa ɗauka, to ku taimaki kanku bis sabri was sala wa inna lakabiratun. In mutum ya nemi yadda zai bauta wa Allah abin ya gagara, sabo ya yi masa yawa, to ya ta ƙoƙarin yin azumi da yawan sallah, Allah zai gyara halayensa. Yadda na faɗa wancan kuma haka zan faɗa muku yanzu. Wasta ya yi lalina amanu ista'inu bis sabri was sala, ya ku mu'minai ku riƙa taimakon gyaran halinku da haƙuri da sallah. Ku yawanta haƙuri, ku yawanta sallah. Haƙurin nan an fassara shi da azumi, kuma an fassara shi da haƙurin ma gaba ɗaya. Ista'inu bis sabri was sala inna Allaha ma'as sabirin. Malamai suka ce me yasa aka sa bambancin na bani Isra'ila wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in, muko namu aka ce inna Allaha ma'as sabirin, ba koma kan maganar sallah ba, sai a koma kan maganar haƙuri. Aka ce saboda muhimmancin haƙuri, mutum ko kafiri ne ko munafiki ne, in yana da haƙuri za a yi shi wannan haƙurin. Amma ko kafiri, don kafiri ya yi sallah, don munafiki ya yi sallah, ba za a yi shi ba. Sai ka ji an ce wa ma kana salatun inda albayt illa muka'an wa tasdiya, kafiran banza sun kori annabi da sahabban su ba su wata sallah a wurin banda feduwa. Sannan munafikai kuma ce yura'una nasa wala yuzkuruna Allah illa qalila wa idza qamu ila salati qamu kusali yura'una nasa wala yuzkuruna Allah illa qalila. Sallar da suke suna yi ta ne don riya. Fa wailul lil musallin alladhina an salatin sahun alladhina yura'una yawmal ma'un. Amma haƙuri kullum shi mai shi abun godewa ne, ko kafiri ne balle musulmi. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce law kana sabru rajulan lakana rajulan karima. Tafi da haƙuri mutum ne da aga mutum mai yawan kyauta, kowa ya haƙuri ya ga alheri a wurin Allah. Inna Allah ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Ku kula da sallah, ku kula da azumi, ku kula da haƙuri, Allah yana tare da masu haƙuri.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشكرون. Nan gaba za a yi magana akan azumin, shi yasa aka gabatar da maganan haƙuri, za a wajabta mana azumi din, kuma za a yi maganan jihadi, saboda haka za a maganan falalan shahada a nan, a shimfiɗa falalan shahada tukuna kamun lokacin da za a yi maganan jihadi. Lokacin da aka yi yaƙin Badar an samu wanda suka yi shahada mutum 13 take, ɗaya kuma na 14 ya rasu a hanya, Ubaidatul Harith. To suka zama 14. Allah yana ta yabon su, yana ta musu kirari, yana ta yabon su, yana ta musu kirari. Sahabbai suka ce ina za mu samu wata rana irin ta Badar, mu mu samu abin da suka samu. To shine aka yi Uhudu, aka samu shuhada'u da yawa. To shine Ubangiji yake gaya mana a nan, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya walakin la tash'urun. Duk wanda yayi jihadi a wurin jihadin ɗaukaka musulunci aka kashe shi, kar ku ce masa gawa ne, kar ku ce masa ya mutu, a ku ce masa shahidi ne, ya rayu yana da rai. Amwa wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un, suna da rai, suna da rai inda rabbihim yurzaqun, a wata aya kenan. Walakin la tashkuruna, ku ne ba fa ganewa. Muka a wurin mu in mun ga an harbi mutum ko an yanka shi baya motsi ya zama gawa, mu a ganin mu sai mu ce ya mutu, amma Allah ce ku ne ba kwa ganewa, amma bai mutu ba yana da rai. Amma Allah ce ku ne ba kwa ganewa, amma bai mutu ba yana da rai, yana da rai. Kamar yadda kake ganin maciji yakan fita cikin saɓarsa ya koma waje ɗaya, Amma baka ga inda kai a ganin ka menene maciji ya mutu don gagawarsa ko a'a yana nan a wurin. To haka mataccen mutum yake, idan ya mutu ɗin nan ko kafiri ne ko munafiki ne ko musulmi ne, balle fa shahidi yana da rai. To amma rayuwar tasu daban-daban ce, saboda haka aka ɗaukaka maganar rayuwar shi shahidin, don shi babban mutum ne, rayuwarsa daban take. Kamar da ganin mutuwar mutane, wani in ya mutu ya ce Allah ji kare ya shiru, wani ko sai ga duk ƙasa ta tashi da Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, amma duka ɗaya ne. A'a, ayyukan rayukan ne suka zama daban. Amma kowa ma in ya mutu, ran da ya mutu da an binne shi, mala'iku za su tambaye shi, ai kaga mai rai za su tambaya, ahya'un ne, yana da rai kenan kowa ma. Amma su shuhada'u nasu daban ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce al-qabru awwalu manzilin min manazil al-akhirah, fa idza kana khairan fama ba'dahu khairun minhu, wa idza kana sharran ma ba'dahu sharrun minhu. Mutumin da zai je lahira, farkon masaukinsa kabari. In kabarin nan yayi kyau to gaba ya fi kyau, in kabarin nan yayi muni gaba ya fi muni, a'udhu billahi. To kowa ma in ya mutu za a mai masa da rai irin na barzakh. To amma irin na shuhada suna su daban ne, sun zaɓaɓɓun bayin Allah ne. Kafiri za a mayar masa da ransa don ya ji azaba, mumini za a mayar masa da ransa don ya ji daɗi. Kamar yadda dai macijin nan in ya saba ya fita ba ka gan shi ba, amma sabar ka gani, to shi yana can inda yake, kai ne ba ka gan shi ba. Saboda haka ko ka tona kabarin muminin sabar za ka gani, ko ka tona kafirin sabar za ka gani. Shi wancan mutumin da yana inda yake, wanda aka zare din yana can inda yake. To su shi da'u nasu daban ne. Bal ahya, su suna da rai, walakin la tashkuruna, ku ne ba ku gane ba, ku ne ba ku sani ba, suna nan da ransu. Su ne kadai suke jin daɗin mutuwa, suke buri ina ma za su sake dawowa su yi daɗin mutuwa irin na farkon nan yadda suka ji daɗin ta.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Ubangiji ya ce, ya ku mu'minai, ko da kuka ji na ce can baya inna Allah ma'as sabirina, ku yi haƙuri, ku yi sallah, ku yi haƙuri, duk yadda na juya ku ya zama ina tare da ku kamar yadda na yi da annabawa na. Idan na ji yadda kai daɗi don mulki, don jin daɗi kamar Sulaimanu, kada ka yarda jin daɗin ka ya raba ni da kai, kai bawa na. Idan na baka wahala ta rashin lafiya yadda na ba bawa na Annabi Ayyub, kada rashin lafiyar nan ya raba ka da ni, kai bawa na. In na haɗa ka da talauci kamar na Annabi Isa alaihi salam, kada rashin kuɗin nan ya raba ni da kai, kai bawa na. Annabi Isa alaihi salam shekara ta 33 yayi kamun Allah ya ɗauke shi ya kai shi sama ya ɓoye shi ya raba shi da sharrin Yahudawa. Ta cikin shekara 33 ɗin nan ko ɗakin kwana ba shi da shi, shi banda bautan Allah ba abin da yake yi. In an tambaye shi na ne ɗakin kai, ce kogon dutse. Da me kake shimfiɗa? Ce ƙasa. Da me kake matashin kai? Ce dutse. Aikinsa kenan ibadan Allah dare da rana. To amma duk da haka shi mai albarka ne, wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu. To wallahi wannaku wallahi zan jarrabe ku ya ku bayina bi shay'in, da wani abu, min al-khawfi, na tsoro, wal ju'i, ko yunwa, wa naqsin min al-amwali wal anfusi, da rage daga cikin dukiyoyi da rayuka, was samarat, wa bashir sabirin, wanda suka yi haƙuri suka jure kai musu albishir. Wannan ana fassara shi da fiskoki da yawa. Wa lamrannakum bi shay'in min al-khawfi, zan jarrabe ku da wani abu na tsoro, wato tsakaninku da kafirai kenan. Imam Shafi ya ce a'a, tsoron Allah dai. Zan jarrabe ku da cewa ku ji tsoro na, fala takhshawun nas wakhshawni, ku ji tsoro na, inji Imam Shafi. Zan jarrabe ku da lalle ku ji tsoron Allah. Bi shay'in min al-khawfi wal ju'i, zan jarrabe ku da wajabta muku azumi. Wa nafsin min al-amwali, zan jarrabe ku da za ku rage dukiyar ku yi zakka. Wal anfusi, zan jarrabe ku da jihadi, inda za ku je ku yi jihadi waɗansu ku su mutu. Wasamarat, zan jarrabe ku da mutuwan ƴaƴa, natijar ƴaƴanku, mutuwan yara. Wa bashir sabirina, kuma duk wanda ya haƙuri cikin wannan kai masa albishir. Kuma wa namran lakum shay'in min al-khawfi, tsoro iri iri ne, ba irin wanda babu. Duk abin da ya zo daga Allah yake zuwa a jarrabe ka, makiyanka su samu ƙarfi su ta baka tsoro, duk jarraba ne daga Allah. Ya kawai kenan. Wal ju'i, a rasa abinci a ƙasa, au ya damu mutane, komi babu, yunwa ta damu mutane cikin zuciya yunwa, cikin ciki yunwa, cikin ɗaki yunwa, cikin ƙasa yunwa, duk Allah ne ke jarraba mutane da wannan. Ko da yake wannan shekaru Allah ya ɗauke wannan saboda yawan istighfari da ake a duniya. Allah ya ɗauke Annoban yunwa irin tada ka ji a zuciya ba abinci, cikin zuciya, cikin ciki, cikin gari, ko ina babu, wannan Allah ya ɗauke shi a duniya yanzu saboda istighfari yayi yawa a duniya. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilu samaa alaykum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Wa astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan wa yuti kulli dhi fadlin fadlahu. Saboda istighfari yayi yawa a duniya an ɗauke wannan bala'in yunwa irin na daɗin na aita tonin saiwan itace ana ci ɗin nan ya wuce. Wannan wanda kuma min khawf wal ju'i duk daga Allah suke zuwa, wa naqsin min al amwali, da mutuwan dabbobi, ko konewan sito sito, ko konewan kasuwanni, ko konewan bukuna, ko konewan gona, ko konewan abinci ne, wa naqsin min al amwali da mutuwan mutane, ai ta annoba, ai ta mutuwa, walan fusu kenan. Wasamarati, da bushewan ƴaƴan itace su bushe, duk da ni ne na kai kawo wannan abu. Amma duk da kun riga kun ji na gaya muku, ma asab wa ma asabakum min musibatin bima kasabat aydikum wa yafu an kaseer. Duk musibar da na saukar muku, ku ne kuka jawo wa kanku, ko da yake nakan yafe muku ma da yawa. Wa bashir sabirin, ya rasulullah, duk wanda suka ɗauki wannan abu wanda na saukar da shi suka je sun yarda wannan abu daga Allah yake, sun yi imani sun yarda daga Allah yake, to kai musu albishir, in zan bai kowa lada sai na ƙirga, ko in ƙirga goma goma in biya, ko wato man ja bin hadisi ashru amsalha, ko in ƙirga 700 bakwai in biya. Musulmin yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil, ko in ƙirga miliyan 2 biyu in biya. Inna Allah la yuzlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha. Amma su ba zan ƙirga nasu ba. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Su zai riƙa tura musu lada ne ba lissafi, sikelin su ya kure, turawa nake ba lissafi. Wa bashir sabirin allazina
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Mutanen da su waɗanda za ka musu albishir ɗin su ne mutanen da kowace irin musiba ta same su, ko wani tsoron ne ya faru, ko dukiyar ne, ko rashin lafiyar ne, ko menene dai. Manzo Allah duk abin da ya bata zuciyar mumini musiba ne. Sukan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu ma daga Allah muke, da babu mu Allah ya kawo mu, mu ma na Allah ne balle wani abu namu, mu din ma kuma za mu sake komawa ga Allah balle wani abu namu. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk musibar da ta sa mutum in ya karanta wannan aya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati, Allah zai saka masa fiye da abin da ya rasa ko menene. Duk abin da ka rasa in ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah zai saka maka fiye da abin da ka rasa. Ummul mu'minin Ummu Salama ta ji wannan hadisi da falalan wannan aya. Da mijinta ya shahada Abu Salama, ta ce annabi ya ce in mutum ya gamu da musiba in ya karanta wannan aya Allah zai saka masa fiye da abin da ya rasa. Ni dai zan karanta ne don gaskata shi, amma miji kamar Abu Salama ina za a samu? Ina za a sami miji kamar Abu Salama? Sai dai in karanta don gaskata annabi don imani da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kenan da ta gama ta kaba, manzo Allah da kansa sai ya aiko ya ce a gaya wa Ummu Salama yana so zai aure ta. Mutumin da ya zo ya gaya mata ce ni din dai ya aiko ya ce yana so na zai aure ni, ce ke din fa, wayyo Allah, yaya zan yi, ina da laifuka guda uku. Ka je ka gaya masa ni mai ƴan yara ne marayu, za su riƙa tattaka shimfiɗarsa, za su riƙa saba masa, kuma ni mace ce mai kishi, kar riƙa saba da iyalansa, kuma ka ce masa ni ba ni da wani gata a garin nan, ba kuwa ce da mijina muka zo mu muhajirai ne. Da ya je ya gaya da mutumin ya je ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce shi kenan na ji zan je in same ta. Ya zo da kansa ya same ta ya ce magana ki da kika ce kina da iyalai, inni imra'atun musbiyatun, ni mace ce mai ƴan yara, kulluna iyalullahi, dukkan mu iyalan Allah ne, kayan Allah ne, wannan kan ta kare. Magana ki cewa kina da kishi, zai roki Allah ya tafiyar miki da kishin ki. Yace tun daga nan sai na zama duk abin da ake a gidan ni ba ruwana, za su ta kishin su, ni ba ruwana, ba sani ba, annabi ya riga ya roƙo. Cewar ki ba ki da gata, ni ne gatan kowane musulmi. Annabi aure mai nuna nan fasin wawaji ummahatu. Saboda kowa ya gamu da wani abu mara daɗi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah zai saka masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Man utiya fa shakara wa muni'a fa sabara wa zulima wa ghafara wa zalama wastaghfara ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Alamar mutanen da Allah yake musu salati ɗin nan, wa bashir sabirin nan, ga alamomin sun nan. Mutumin da duk aka bashi abu ce na gode, aka hana shi ce na yi haƙuri, Allah ne bai bani ba, muni a fasaba kenan. Wa zulima wa ghafara, aka cuce shi, shi kenan na yafe. Wa zalama wastaghfara, ya cuce ki, Allah baka haƙuri, Allah baka haƙuri, Allah baka haƙuri. To wannan yana daga cikin mutanen da za su tashi babu tsoro a lahira, ba bakin ciki. Amma duk da haka musulmi ba zai je wulakantar da kansa ba, tunda annabi ya ce al-mu'min la yuzillu nafsahu, mu'mini ba zai wulakantar da kansa ya mai da kansa banza ba.
أولئك عليهم صلوات من ربهم وأولئك هم المهتدون.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. أولئك waɗannan mutane waɗanda duk abin da ya same su sukan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una ɗin nan, alaihim salawatun min rabbihim wa rahama, yabo daga Allah da kirari daga Allah ya tabbata gare su. Wani yabo ne da wani kirari fiye da cewa Allah yana tare da kai? Inna Allah ma'as sabirina. Ai kirari da yabo sun kare. Salati irin wanda Allah yake wa annabi da irin wannan salatin daban ne. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu. To irin nasa daban ne, irin namu daban, wanda yake mana irin wanda yake masu hakurin kuma daban ne, kamar yadda rayuwar shahidai daban, rayuwar sauran mutane daban. Wadaka wa alaihi salawatu min rabbihim wa rahama, wato kirari daga Allah da yabo daga Allah da rahama daga Allah ya tabbata gare su. Wadaka alaihi salawatu min rabbihim wa rahama wa ulaika, waɗannan mutane hum su ne almuhtaduna, waɗanda suka samu shari'a. Zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqina, su ne wanda suka shirya ɗin nan.
إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن هج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. Inna safa, wannan ayar ta sauka saboda sahabbai zamanin jahiliya, domin tun zamanin Adam ake haji. Ya je ya zo Makka tun daga Indiya, tun daga Sri Lanka, ya zo ya yi haji sau 40 ya zo Makka. Tun daga lokacin ake haji har tufa na ci duniya, har aka dawo da ginin Ka'aba. To zamanin jahiliya akwai dodanni guda biyu, dodo ɗaya yana kan Safa sunansa Usaf, akwai dodo ɗaya akan Marwa sunansa Na'ila. To in jahilai sun yi ibadarsu a Ka'aba, sun yi ɗawafin sun yi irin wannan sallar tasu, sai su zo su yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa suna shafa dodannin guda biyu. To ko da yake an yi musulunci ya zo, sahabbai suna jin nauyin yin Safa da Marwa ɗin nan ga dodanni a kai, domin lokacin da aka yi fathu Makka, lokacin da aka yi umrar kada, lokacin dodanni suna nan, annabi bai ture su ba. Sai shekara ta 8 ne, wato baɗi ne annabi zai ture su gaba ɗaya, ja alhaqu wa zahaqa al-batil. A bana kan dodanni suna nan. To sai sahabbai suna yin kyamar yin Safa da Marwa don ga dodanni a kansu. Saboda haka Allah ya saukar da cewa inna safa, wannan dutse Safa, wal marwata, dutsen da yake ta arewa am ta kudu, wal marwata da dutsen da yake ta arewa ɗin nan, min sha'airillah, alamomi ne daga cikin alamomin addinin Allah. Kada ku damu da dodannin da kuke gani wanda kafirai suka dora a kansu. Wato zuwan da Adam yake yi Makka, yawancin wurin zamansa akan Safa ne, matarsa Hawwa'u kuma yawancin wurin zamanta akan Marwa ne. Annabi Ibrahim ko lokacin da suka ya kawo ajiye ku yangarsa Hajara ɗin nan akan Safa da Marwa ne ta kaiwa da kawowa nema wa Isma'ilu ruwan sha. To zaman Adamu akan Marwa akan Safa da zaman Hawwa akan Marwa da kaiwa da kawowa da Hajara ta yi akan Safa da Marwa, sai Allah da ikonsa don girmama waɗannan bayi nasa, saboda girmama su ya mai mana wannan abu ya zama tarihi gare mu, ya zama kuma ibada gare mu, kamar yadda saduwar su Arfa ta zama wurin saduwar Adam da Hawwa'u ne, tarihi ne gare mu kuma ibada ce gare mu. Saboda haka ne Allah ce Safa da Marwa suna daga cikin alamomin ibadan Allah, min sha'airillah. Faman hajjal baita aw itamara, duk wanda ya je haji ya hajjaci wannan daki, ya nufi ɗakin Kaaba ya haji, aw itamara ko ya je umra, fala junaha alaihi an yatawafu bihima, babu laifi ya sa yi tsakanin Safa da Marwa, babu laifi a nan, an ɗauke shi akan wajibi, domin idan mutum ya bar shi haji yakan ɓaci, baya da ruwa sai an dawo an yi shi. Dole ne sai an yi shi, saboda haka yake wajibi daga cikin wajiban haji, wajibi daga cikin wajiban umra. Kamar hajjar bai tawi tamar fala junaha alaihi an yatawafa bihima wa man tatawwa khairan. A cikin dukkan harkokinka na ibada ya kai musulmi, in sallah ce bayan ka ba da farilla to kai nafilfili kai tadawwa, bayan ka yi zakka kai nafilfili, wato kai taimako, kai sadaka, kai kyauta, kai dukkan ayyukan alheri, irka uwasu duwa abu rabbukum abu khaira. In kai azumin farilla kai nafilfilin tadawwan azumi, in kai haji na farko kai nafilfilin azumi, in kai haji na farko ka sa komawa kai da yawa. Saboda haka Allah yake cewa man tadawwa khairan, duk wanda yayi ƙarin alheri akan farillar da Allah ya dora masa, wato tadawwa ma'anansa ya kawo aikin ɗau'an ne ba karhan ba ne, wajibi karhan ne, amma tadawwa ɗau'an ne. Kamar tadawwa khairan, wanda ya ƙara alheri akan wajibi, fa inna Allah ta'ala shakirun, ya gode masa, alimun kuma yana sanar da abin da yayi. Ya zo karɓi wajiba. Za ka karɓi wajiba? Tijjani ya faɗa? Eh, ka bari sai mun fito kaji. Bayan Allah sani Allah shakirun mai godiya ne, ya gode wa wannan mutum, alimun kuma yana sane da abin da ya aikata. To.
Akan Allah, menene hukuncin mata mai azumi amma tana zuwa awon ciki, sai likita yakan sa hannu a inda bai kamata nata ba, yakan jujjuya har wani lokaci masu da zuwa zuwa, hukuncin wannan azumi ya take?
A ya kamata a cikin azumi a kiyaye wannan abu, ko kuma in za ta yi wannan to sai ta yi tafiya ta bar garinsu, a yi hukuncin tafiya kenan, a wurin tafiya abin ya same ta. Larura ce take sawa likita yake wa matan mutane tsiranci har yake sa hannu a waɗansu wurare, larura ce. Saboda larura take halatta wannan abin, amma shi azumi ba zai yarda da wannan ba. In sai ta yi tafiya, in ya zama dole ba za ta yi haƙuri har bayan sallah ba, to sai ta yi tafiya, wannan abu ya faru a wuri gari a lokacin da azumi an ɗauke mata a wurin tafiya, za ta biya, za ta sake biya.
To wannan kuma daga Muhammadu Bose mai sai da turame a kasuwar Yola, Adamawa, Hamma State, zuwa ga gare ka bayan gaisuwa tare da fatan alheri. Ina fata malam zai mini bayani menene hukuncin mutumin da ba yin sallah sam sam, amma idan lokacin azumi ya zo sai ya yi azumi ya yi sallah, sai ya
Wannan hukuncinsa in ya mutu cikin azumi musulmi ne a yi masa sallah, a yi masa jana'iza irin ta musulmi. In ya mutu lokacin da baya sallah, a bar shi da mutanen banza su je su binne shi.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya karɓa mana ayyukan mu, Allah ya mana gafara, Allah ya jigan mu, jin iyayen mu da iyayen iyayen mu da malamu da malamu, Allah ya saka su mu da alheri. Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu taimakon addini, Allah ya karɓa musulunci, Allah ya karya kafirci. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, ya kiyaye mana addinin mu da imanin mu da ƙasar mu. Allah ya jigan musulmi maza da mata rayayi da albarka nan sallallahu alaihi wasallam. Allahumma alhim duniya da lahira, ya kiyaye mu duniya da lahira, ka bi addu'o'in mu da addu'o'in waɗanda muke musu addu'ar barka nan sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.